Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Tsiyan nasara sai za shi gida. Adam A. Zango ya fare wa 'yan Kannywood mi'ara koma baya. A jiya wani lamari mai ɗaure kai ya faru, inda aka jarumi Adam A. Zango ya ƙi amsa tayin fitowa a wani sabon shirin fim da wani furodusa a Kano ke shirin farawa, mai suna Yusuf Magarya, ta hanyar sanya hoton fasta fim ɗin a shafinsa bayan ya kansile ta. Wata al'ada da masu shirya fim ke amfani da ita a Kannywood wajen zaɓen jaruman da za su taka rawa a sabon fim ɗinsu shine yin ƴar ƙwarya-ƙwaryar fasta wacce ba ta ainihi ba, ɗauke da hotunan jaruman da za su taka rawa a sabon shirin. Wanda mafi akasari akan yi wannan fasta ne tun kafin shirye-shirye su kankama. Wanda wasu jaruman ma ba sa sanin da su a fim ɗin sai sun ga wannan fasta. Wasu kuma ba sa sanin ba za a yi da su ba sai sun ga ba su fito a wannan fasta ba. Mafi akasari dai wannan fasta takan zama bazata ko albishir ga jaruman da ake so su taka rawa a shirin, wanda daga baya kuma sai a tsunduma shirye-shirye. Irin haka ce ta faru inda kwatsam jiya irin wannan fasta ta bayyana ɗauke da hoton Adam A. Zango, Musbahu Amfara da Maryam A. Yola da kuma Sabira Muktar. Da sunan za su taka rawa a shirin fim ɗin Mutuka Raba. Sai dai kuma Adam A. Zango bai farin ciki da wannan lamari ba, inda a take wallafa hoton fasta a shafinsa bayan ya kansile ta, ya kuma rubuta cewa ai na fice tuntuni ba a tace ni ba ai. Wanda hakan ke nuna bai amsa tayin ba, kuma hakan na da alaka da batun ficewarsa daga Kannywood da kuma tantance jarumai da aka yi a Kannywood kwanakin baya. Mun samu bayanai na ƙarƙashin ƙasa sun tabbatar da cewa ainihin wanda ke da alhakin ɗaukar nauyin shirin akwai wata a ƙasa tsakanin shi da Adam A. Zangon, wanda hakan ya sa bai tuntuɓe shi kai tsaye ba. Amma daraktan shirin Aminu S. Bono ya ara ya yafa, inda ya martani ga ɗaya daga cikin manyan yaran Adam A. Zangon, inda yake bayyana cewa ya san saboda shi Adam A. Zango ya yi hakan, saboda an ce wai ya je gidan rediyo ya zagi Adam A. Zango, inda har ya ce ya saka motar shi inda aka kawo masa inda aka ji shi yana zagin Adam A. Zango. Sai dai daga bisani kuma daraktan ya wallafa wani bidiyo inda yake tabbatar da cewa ya tuntuɓi Adam A. Zangon kuma sun yi magana. Ya tabbatar masa da cewa ba dan shi ya abin da ya yi ba. Ya yi hakan ne kawai don karya masa ka'ida da aka yi, aka wallafa hotonsa a sabon shiri ba tare da an tuntuɓe shi ba. Wanda kuma hakan ba alhakin daraktan ba ne, alhakin mashiryin shirin ne.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dangane da wani postin da na yi yanzu wanda ya shafi Adamu Zango, mun yi magana da shi kuma ya fahimtar da ni cewa bai yi dan wani daga cikinmu, musamman ma ni wanda ni ban da alhakin tuntuɓarsa yayin da za a yi fim. Yayi ne bisa kawai kare ka'idarsa da aka yi ta ba a tuntuɓe shi ba aka yi wato postin na wannan aiki. So a karan farko a gaskiya na yi hukunci cikin fushi kuma ina ganin kamar bai dace ba, amma dai a tunanina abu ɗaya ne, shine wato ya kamata a ce mun sanar da shi hakkinsa ne, shi kuma bai kamata ya mana abin da ya mana ba, amma komai ya wuce.
Wannan ya tabbatar da cewa a yanzu da likafar jarumin ta ƙara ɗagawa, tabbas zai yi wa wasu daga cikin masu shirya fina-finai da dama wuyar samuwa, musamman waɗanda suka sha layi da shi a sa'ilin da ake ganin kamar ta ƙare masa. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.